To jama'a, salamu alaikum. To, ku 'yan Nijar fa yanzu aiki ya same ku tukuru, dole ku fito yanzu wato a midiya ku ƙara tunatar da gwamnatinku. Wato gwamnatin taku ta sani, to amma ta ƙara sani, kamar yadda Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ai ku tunatar da 'yan uwanku muminai domin tunatarwa wato tana amfanin muminai. A sun sani, mun san sun sani, ba wai ba su sani ba, amma ku sanar da su. Kamar yadda Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, bai ma'ana kuna da imani sai mu ƙara narka muku imani. To mun ji wannan shedanin wato cewa Patrice Talon wato yana nan yana ta propaganda shi, wato yana tura mu shugabanninmu message en similé pour que les frontières soient ouvertes. Wallahi ka sani wannan frontier ɗin ba za mu taɓa buɗe ta a yau ba, ba za mu taɓa buɗe ta a gobe ba, saboda wannan message ɗin da kake tura mu shugabanninmu, wato ka ba da haƙuri an public ko ka ce yanda muke so haka za a yi, yanzu ka koma wato kana propaganda ka ta ƙarƙashin ƙasa, kana tura message na cewa sai yi haƙuri a dawo a ci gaba da alaƙa, saboda ka ga 'yan ƙasar ka sun bijire maka, suna neman in baka yi hankali ba abin ya kai ka ka rasa ga kujeran mulkin ka, tunda ku da mun kun yarda akan kujeran mulkin ku za ku iya ku yi komai. To ba za mu taɓa buɗe wannan frontier ɗin ba. Da wannan muke kiran da 'yan Nijar cewa su hito tukuru, wanda ake jin sautiyoyinsu, muryoyinsu suna zuwa nesa, su tashi su yi maganganu, su dinga gaya ma gwamnatin mu cewa kar wa'annan maciyatan su zo su yaudare su, su ce za su zo su buɗe, wato su zo su shigo mana wato da kwantina kwantina ta makamai a zo a halaka mu, tunda mutanen nan komai za su iya su yi. Saboda kai wannan shugaban ƙasar Benin babu wani abin da ka rage ƙwaya ɗaya, ƙiyayyar da kake mamu ba abin da ka rage ta fito fili. Saboda menene? Qad badatul bagda'u min afwahihim wa ma tukfi fi sudurihim akbar. Ƙiyayyar da ka nuna mamu ta fito fili ƙarra, sannan kuma wadda ka ɓoye a cikin zuciyarka Allah ya ce ta fi yawa. Saboda mu muna da tabarau na addini da muke sa mu hanga mutum. Da ka taho mu tsab kar muke kallon ka. Da wannan muka ta ba da shawara cewa a yi hankali da wannan ƙasar ta Algeria, sai yanzu gashi abu su ma abu ya fito ƙarara. Akwai 'yan Nijar da yawa da suke ce mana wai kai kaɗai ne mai kishin ƙasa. Ah, ai ba ni ko da ba ni ba ne mai kishin ƙasa, amma dai ai ni yanzu dai ta fito fili ko? Kuma na faɗi an gani nan da wata kusan 4 nike cewa a yi hankali da Algeria. Ga sai yanzu sun zo sun tura ma Mali ƙarara, wato sun ambasad ɗinsu wanda yake Mali sun ce ya dawo gida, gashi sun fito fili ƙarar sun ce to 'yan ta'adda dole a yi sulhu da su. Yanzu gashi nan yaƙi koko in ce faɗa yana neman ya ɓarke tsakaninsu da Mali. To ku tabbatar da cewa da kun taɓa Mali kamar kun taɓa ƙasa uku kenan. Saboda Algeria ɗin nan wallahi azim in kai ba ɗan ta'adda ba ne, me yasa zaka zo wa ka nace ka'in da na'in ka ce wai wani abu wato dole sai an zo an yi sulhu, in dai kai ba ɗan ta'adda ba ne ba? Saboda kashin da ake ma 'yan ta'adda ba ku so, saboda ɗiyanku ne ku kuka rene su. To wallahi ku sani gabaki ɗaya duka za mu haɗa ku mu muku ƙwala ɗaya. Maciyata, Ubangiji Allah ya ƙara wargaza al'amurinku. Shi yasa duk wannan takunkumin da aka saka, wa'ayan ƙasashen da suka sa takunkumi babu ƙasa ɗaya tun daga fitsararren su ƙasar Faransa har ya zuwa ƙasan bayan nasu, wallahi babu ƙasa guda ɗaya wadda za ta cewa yau ni ina jin daɗi sama ga ƙasar Nijar. Ku ce wai don kun samu ƙasar Nijar takunkumi wai ita tana cikin tsanani, ku kuna cikin yalwa, wallahi ƙarya kuke yi. Ku da kanku shaida ne a kawunan ku cewa abin da kuke faɗi ƙarya ce. Allah ya ƙara wargaza al'amuranku. Muna ƙara kira gwamnatin mu cewa alaƙar da ke da kwai da irin tsakaninmu da ƙasar Algeria ko wasu ƙasashe da suke taimaka mana ko da suke bamu wani agaji daga baya zai zowa su dinga riƙe wannan agajin, wato suna wulaƙanta mu koko suna amfani da wannan daman domin su cimma wata manufa nasu, to su tashi tsaye da ƙafuwansu. Yanzu kun ga abin da Algeria barazanar da take yi ko? Kun gani yanzu, saboda sun san cewa kamar muna shigowa da abinci ta hannunsu, to da wannan suke son su yi amfani dama su samu kullun da za su dinga shigo mu da 'yan ta'adda ko kuma su yarda a yi sulhu da su. To ku tashi ku dogara da ƙahuwanku. Duk abin da aka sa ana shigowa da shi a Algeria za a iya yin shi a Nijar. Shinkafa ce, fulawa ce, ko menene akwai shi.
Saboda China ta taɓa cewa a bata rairan Nijar, Sahara Nijar, ta ce a bata ita, wato a bata haya shekara guda, za a ganin abin mamaki. Saboda za zuwa su kawo zo su yi shafka nan noman rani su yi me su tuna har sun ganin dukiya ce kwance. To don haka wallahi babu wani abin da za a gama gwamnatin mu ta tashi ta dogara da kanta. Zancen yanzu duniya ka tsaya kana dogara da wani ka ce wani ne zai zo wa ya taimake ka, wallahi wannan ya riga ya ƙare. Mu tsaya da ƙahuwan mu, duk abin da muka san ana kawo mu a waje mu yi shi a cikin gida. Da wannan za mu fita reni daga idanun mutane. Wayancan mutanen muna ƙara masu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wargaza al'amarin su.
A 1971 zamanin nan a can Amurka, Nixon ne yake president. To sai aka yi wani gumuci na rigima kuɗi da na tattalin arziki. Sai su Amurkawa suka ci da samun mutane, aka ce ai dolar yanzu ba dole ba ne sai an kawo or. Da ba ka iya kirkira kuɗi babu or. Sai aka ce ai dolar ma yanzu yana iya zama devise international. Kowa in kana da dolar kana iya buga kuɗinka daidai daidai dolar. Kenan tun da an kai haka nan, kenan an ba Amurka ta shiga gaban mutane. Tun da an ka ce haka nan, kawai Amurka sai ta je ta yi ta buga kuɗinta. Kawai sai ta buga dolar ta zo ta sa cikin duniya, duk abin da take so sai ta sai. Tun da an riga an ce dolar kuɗi ne da kowa ya kamata ya yarda da su, ya amshe su, suna iya wani kuma a kansu bisan su kana iya sai abin da kake so. Babu wanda za a kai a ba dolar din abin nan a ce ka kaya kana son sai ka ba da dolar a ce ba amsa kowace ƙasa. To kaga daga nan ne da an kai haka nan sai abin nan Amurka ta samu shiga gaban mutane. Dan shi kaga yanzu take kokowar ta hana kanta a haka nan. Yanzu ko da lokacin da an kai wannan, ka san an huta daga tun da aka huta daga yaƙi na duniya na biyu. To ita Amurka ba taɓa yaƙi cikin ƙasar ta ba, sai dai wanda ta yi tsakaninta, guerre de sécession nasu. Amma yaƙi a kai mata hari ba wanda ya kai. Ita ce ta kaga zawa ta kama ma mutane a kai hari wajen waɗansu don taimakon abin da take yaƙin cewa neman arzikin na mutane. Shi ne yasa haka ko ina tana kai bataliya bataliya dan dai ta mai da kanta kamar gendarme. Kuma ba wanda ya ce ke daga yau ke a gendarme. Watan ƙarfi da suke ganin suna da kuɗi, sun iya bindigogi, sun kera, sai sun ka kai inda ya zama to yanzu ƙarfi gare su, suna gwada wa mutane ƙarfi. Kaga kenan an huta daga demokrasi ko? Ai ita demokrasi ko kana da ƙarfi ba ka gwada kana da ƙarfi, tunda da mai ƙarfi da mara ƙarfi duka kowa daidai wa da suke. To ita Amurka sai zama to sur le plan international su ba su shawara ma da kowa, abin da suka ga dama suke yi. Kowa ya tuna lokacin da suka ta abu ga Iraq, ai Nations Unies, sannan Kofi Annan ne. An ce musu ko alama ba a ba su izini ba, Conseil de sécurité na su ta yi, suka ce ubanwa. Ai dan shi ya kamata a ce shi wanga George W Bush ya kamata a ce an kai shi CPI kamar inda aka yi su Gbagbo. Shi tun da laihin nashi gashi.
Suka je an hana shi.
An hana su ko suka yi, suka je su kirkira wata doka wadda dokar zalunci da ake cewa Patriot Act da suka kirkira ta can ita Amurka, don saboda su ba kansu dama yin abun da suke so, har sun kirkira gidan kasan da babu shi cikin hanya. Guantanamo babu shi cikin hanya, ba ya cikin doka, bai cikin tsarin Amurka, bai cikin tsarin ko'ina.